Ko? Sannan na biyu, muna cin kifi mu kwanta ko ba ma ci? Ga nama, musamman wani gari ana ce masa Gwandu. Ga nama. To waɗannan ciye-ciye suna haifar da wani ciwo, a Larabci ana ce masa burudul jinsi, Turawa suna ce masa uric acid. Wannan ciwo na uric acid yana da fitinan da hatsarinsa ya kai matsayin da yana taɓa kula, yana iya taɓa maka ƙoda. Na farko daga cikin alamansa shine duk lokacin da ka tsaya za ka yi sallah, diga diginka ciwo yake maka, gwiwa na ciwo, ƙafafu na ciwo, naman kafan kan ka kwanta so kake a dinga maka danna ana matsa, bayan ka ka sunkuya ya kama, kafaɗar ka zaka ji kaman an ɗora maka kaya, jikinka ya dinga zafi, sannan ga kasala da wahala. Wannan ciwo in yayi nisa a jikin namiji har sha'awa yana rage masa. Wannan ciwon yayi yawa sai mutum ya ji kamar ma ulcer yake da shi, kankanin tafiya sai haki. Sai aka ce to duk mutumin da yake jin yana da wannan ciwon, kuma in ciwon yayi yawa yana iya hana mutum tafiya. Da ga duk tsofin mun nan ciwon kafa da gwiwa da suke, duk wannan ciwon yake damun su. Sai aka ce sai a samu ganyen mangwaro guda 7. Ganyen mangwaro guda 7. In aka samu guda 7, za a iya sa masa pure water guda 2. In kuma guda 14 ne, sai a sa pure water guda 5. Saboda in ka sa guda 5, akwai wadda in ya ji wuta zai ragu, ragu wanda zai nan a ciki sai ka cire adadin da kake so. Sannan Mustapha Mutawalla ya ce a duniya babu abin da yake warware jiki ya kashe ciwon gwiwa da kafa da ciwon uric acid kamar ganyen mangwaro, bayan ka sha ka yi wanka da shi. Sannan wanda yake so ya rabu da ciwon kafa sai ya kiyaye waɗannan ƙa'idodi guda 9. Ya rabu da nama, ya rabu da kifi, ya rabu da hanta, ya rabu da ƙoda, ya rabu da wake, banda kaza, banda zabuwa, banda baru. Amma naman rago ma akwai uric a cikinsa, ƙoda akwai uric a cikinsa. To idan mutum ya rage waɗannan abubuwa, to da izinin Allah in yana shan ganyen mangoro zai samu sauƙi, sai kuma daga baya ya dawo ya takaita cin, kar ya dinga ci yadda zai wahala. Daga cikin abin da ake so mutum ya kiyaye, suka ce duk mutumin da yake so ya yi lafiya ya daina haɗe-haɗen abinci lokacin da zai kwanta.